Na'am.
Profesa, muna so ka gaya mana ya mu'amalanka da iyayenka yake.
Mu'amala da iyaye, alhamdulillah. Ai mu'amala da iyaye shi ke kawo albarka. Saboda duk wanda yake so ya ci nasara a rayuwar shi, to sai mu'amalar shi da iyaye ta yi kyau. Suna maka addu'a. Duk sanda iyayenka suka yi maka addu'a, to Allah ya karɓi addu'arka. Ya karɓi addu'ar su, kuma zaka ga albarka a rayuwa, zaka ga haske. Abin da kake gani mai wahala, za ga Allah ya sauƙaƙe maka. To saboda haka ni tun da na taso da tare da iyaye na, mu'amala ne mai kyau, saboda su suka koya min addini kuma suka nuna min biyayya. To kuma duk lokacin da muka yi suka yi mana addu'a, sai ga mun ci nasara. Ina gani da ba dan addu'a iyaye ba ma, da ƙyar zan iya zama professor. To saboda haka alaƙa ce mai kyau. To duk wanda yake so ya ci nasara a rayuwar shi, ya kyautata tsakanin shi da iyayen shi, kuma ya rinka zuwa ya ce ku yi min addu'a, sai ga Allah ya sa ya bashi nasara.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.